Isa, duk waɗannan annabawan ma cewa mene? An aqimud dina, dukkaninku ku tsayar da addini kawai, wala tatafarraqu fihi, kar ku rarrabu a ciki. Zuwa da ra'ayi shine rabuwa. Wannan ya zo da nashi fahimta, wannan ya zo da fahimta, wannan ya zo da ra'ayi, wannan ƙungiya, wannan jama'a. La, dole ne ya zamo akan wahayi da aka bar mu kadai, mu masu bi ne. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu, inji Abdullahi dan Mas'ud. Ku bi, kar ku kirkira, domin an gama wadatar da addinin, an gama wadatar da ku, an wakilce ku, an koya muku addini, kawai ku bi, amma kar ku kirkira. To wannan shine na biyu. Kada ku mance, na farko tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Na biyu, haɗa al'umma wuri guda da rashin barin a rarrabu. Asalisa, na uku kuma, al'amru bis sam'i wa ta'a liman ta'ammara alaina walau kana abdan habashiyan. Da'awar salafiya tana iyakan ƙoƙari wurin haifar da sam'u wa ta'a, ji da biyayya ga shugaba, ko da bawa ne kuwa, li'anna fihi hifzud dini wad dunya, a ciki akwai tsara addinin mu da duniyan mu, wa hifzul a'rad wal anfusi wad dima, a ciki akwai tsare mutuncin mu, akwai tsare rayukan mu, akwai tsare jinin mu. Fa waliyul amri muslim al muslim, wato shugaba, idan aka samu waliyul amri musulmi, ja'alahu Allahu rahma lil muslimina, Allah ya sanya shi rahama ne ga musulmi, li iqamatil hudud, domin ya tsayar musu da haddi, wani bai kyauta ba to kaza ya kamata a yi mishi. Wal amru bil ma'ruf, ya riƙa sanya in an yi zalunci ya gyara. Wan nahyu anil munkar, ya ce a kyautata, nan kuma kawo zaluncin nan kada ka yi, a ƙwace a mayar ma da mai shi. Wa nasratul mazlum, da taimakon wanda aka zalunta, min zalim, daga shi mai zaluncin. Wa hifzul amni, da tsayar da security ko zaman lafiya cikin ƙasa. Wa hadha min rahmatillahi azza wa jalla bi ibadihi, wannan na daga cikin rahamar Allah ga bayin shi, wa tamami hikmatihi wa adlihi, da cikan hikiman Allah da adalcin Allah. Sai malam yake cewa wasahabatu, su sahabai, lamma tuwfiyar rasul sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya rasu, lam yadfanuhu, ba su binne annabin nan ba, hatta baya'u imamahum, sai da suka yi ma shugaban su mubaya'a, Abubakar kenan. Wannan shine mafuhumi mafi kyau. Sahabbai suna gani ba zai yi a rayu ko minti ɗaya ba babu shugaba. Amma wasu daga cikin 'yan bid'a sai suka zargi sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai duniya suke so. Sai suka tafi ba su binne Annabi ba, suka bar 'yan uwan shi a wurin, su suka tafi suna rabon mukamai, wai in ji su. Suna ganin cewa wai su ba su damu da mutuwan annabin ba, sai dai rabon mukamai. Alhalin mafhumi sahihi shine sahabai sun san bai kamata a zauna ba shugabanci, shi yasa suka ce a sami shugaba. Nan take aka yi shawara, aka tsayar da Abubakar, aka tsayar da Abubakar Siddiq ya jagorance su a yi ma manzo Allah sallama sutura da binne shi. To wannan haka mahangan musulmi suke, suna tafiya ne tare da shugaba, suna haƙuri da yadda shugaban yake, ko da azalimi ne. Ko da bani ya ce baya yiwuwa ga da'awar salafi ya ce zai yi kuruji a kan shi ma, saboda fauda ne. Haƙuri ake yi, a ba su shawara, a ci gaba da mu'amala da sauransu, ma dama sun barka ka tsaye da shika-shikan musulunci guda biyar. In dai har shika-shikan musulunci biyar sun samu, to fa ni'ima. Aka ce hijira ko wani abu bai wajaba a kanka ba. Waɗanda aka ce illa an tarau kufran bawahan, ana magana ne da ahlul halli wal aqdi, masu iko na cewa ka sauka ka sauka, ka hau ka hau, amma ba mu ba. Mai wa'azi bai da wannan ƙarfi. Wanda suke da ikon a hannu su ne waɗanda suke ulul amri na abin. To da su ake nufi, in wanda za a sauke shi ya zama wajibi a sauke, to su za su sauke. Amma mu sai kawai mu faɗo mu ce a ai tunda an ce to dole ne, tunda ba su yi ba to abin ya dawo kanmu, yanzu mu za mu yi. Haka muka ji wasu masu wa'azi na faɗi. La yajuzu, bai yi kenan. In ba su ba ku ba, was'alullah allazi lakum, Sai ku roƙi Allah naku. Amma ba zai yiwu a ce, sai na bashi misali, na ce yanzu an yi aure tsakanin mata da miji, cikin haƙoƙi na ita matan in tana son ganawa ko saduwa da mijinta, jima'i na aure, wajibi ne mijin nan ya bata haƙƙinta. To sai ta kawo maka kuka cewa mijin nan nawa bai bani haƙƙina. To tunda bai yi haƙƙin shi ba, yanzu kai za ka iya yin haƙƙin nashi? To misalin da na bashi ke, kaga ba zai yi ba, saboda ba gonanka ba ne. To haka nan al'umma ma ba gonanka ba ne, gonan wanda aka naɗa shi ya daidaita a kujerar mulki ne. Idan bai yi ba, kai ba za ka ɗauki abin ka ce kai za ka je ka yi ba. Don yawancin matasa wannan tunanin ya zo musu, ai tun da dole ne a yi, to ba su yi ba, to mu sai mu yi, haka sukan faɗi. To wannan la ya juzu, dole ne mu bar ma shugabanni girmansu. Daga cikin manufa na da'awar salafiya akwai ba shugabanni girma. Wannan kuma mun ji fitira ce ta ɗan adam, haka aka halicci ɗan adam da shi tuntuni. Shi yasa ko a gida ne, wannan wanka ne, yayanka ne, ya baka ko shekara 1 ne, to sai kaga kana ba shi girma. Wannan fitira ce. Wannan 'yan uwan uba ne, kana ba su girma, balle ubanka da kanshi kana ba shi girma. Wannan haka nan Allah ya halicci ɗan adam a fitiran shi, ya baiwa na sama da shi girma, ya yi mishi biyayya ma dama ba a umarce shi da sabon Allah ba. Shi ne kawai inda ba za ka yi biyayya ba, amma in dai ba sabo ba ne, to dole za ka yi haƙuri. In kuma abu ya fi ƙarfinka ba, haka nan dai za ka yi haƙuri. Amma zuciyanka ɗan an ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. To shi yasa mahangan salafiya akan sha'anin shugabanni kenan, shine abu na uku da malam yake gaya mana. Ina ne muka tsaya? Wala yumkin an yakuna hadha illa bis-sam'i wat-ta'a. Baya yiwuwa haka ya kasance sai in an yi biyayya, an yi da'a ga shugaba, li waliyil amri. Wali hadha yaqulu jalla wa ala: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Da wannan ne Allah yake cewa ku wanda suka yi imani, ku ji ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah da ulil amri, waɗanda suke ma'abuta al'amuran. Dan rayuwa ba za ta tafi ba ba ma'abuta al'amura. Shine yake cewa warawa Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhuma an al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala: wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mau'izatan. Mun yi wannan a baya, za mu iya tafiya da sauri. Wa'azi ne manzo Allah ya mana mai ƙarfi sosai. Wajalat minha alqulub, zukata sun razana, wa zarafan minha aluyun, idanuwa sun fidda hawaye. Fa qulna ya Rasulullah, ka annaha mau'izatu muwaddi. Muka ce ya manzon Allah, kaman wa'azin mai ban kwana. Wa ausina, yi mana wasiya. Qala: usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah, wa sam'i wa ta'a. Mas'aloli guda uku, yajma'uha qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi ma rawahu Muslimun an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Abubuwan nan uku: ikhlasin ibada ga Allah madaukakin sarki, da kuma mene? Ijtima na mutane, da kuma gudun rarrabuwa, da mene? Samuwar da'a ga shugaba. Waɗannan ukun hadisin Annabi sallama da Muslim ya ruwaito duk ya haɗa mana su. Don haka mun haddace hadisin nan, za mu riƙa tuna wannan karatu na baya. Manzon Allah ya ce: inna Allah yarda lakum salasan, Allah ya yarda muku da abu uku, wa yaskhatu lakum salasan, kuma ya ƙi muku abu uku, baya son abu uku, yana son abu uku a wurinku. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ya yadda muku ku bauta mishi, kar ku hada shi da kowa wurin bauta. Kun ga na ɗayan ya fito. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an, kuma ku haɗu gaba ɗayan ku ku yi riko da igiyan Allah. Kun ga haɗa al'umma akan sunna da gudun bid'a na rarrabuwan ƙungiyoyi da jama'o'i, nan ma ya shigo. Wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum, kuma ku je ku yi nasiha ga wanda Allah ya bashi shugabancinku, ba ku yi mai tawaye ba, ba ku yi fada ba, ku sauke shi ba, nasiha shi Allah ya so muku. Kun ga nan Tsayawa ƙarƙashin shugaba shi ma ya taho. Waɗannan guda ukun sun tabbata cikin wannan hadisi ɗin na Muslim. Sai na ƙarshe yanzu ya rage mana, dama guda huɗu ne. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, wallati hiya min usuluddin, ita ma tana daga cikin tushen addini, anna dinallahi min aqidatin wa ibadatin wa mu'amalatin mabniyun ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku sani duk addinin nan na Allah da aqidarka da ibadoji da mu'amaloli duka a gina su ne ko sun gini ne kan Allah ya ce, annabi ya ce, bin dalili. Wa huwa al-ilmu allazi amara Allah bihi qabla al-qawli wal amal, shine ilimi wanda Allah ya umarni da shi kafin aiki ko magana. A taƙaice ana so a ce mana neman ilimi, da'awar salafiya ta ginu akan neman ilimi. Shi yasa masha Allah, Allah saka malam da alheri da ya zo mana da wannan hanya na littafi. A karanta littafi a fa'idantu, kana da dalilinka a gida, ba in an taɓa ka ka ce malam ne ya ce, malam ne ya ce, kamar mai bin malam. Yanzu aka zama mai bin dalili ne. To wannan shine da'awar salafiya, neman ilimi, a nemi ilimi. In kana neman ilimi za ka zamo akwai 'yanci a rayuwanka, ba za ka zamo a kuntace ba. Saboda ko da ma malam ya kuskure ba za ka bi shi ba, za ka ci gaba da bin daidai ne. To wannan shine amana na al'umma, an ajiye ta a wurinta, a ba su ilimi. Amma idan kullum ka zo yaro ko yaran da suke ƙarƙashinka baka ba su sana'a ba, ba su da sana'a da za su je su samo abinci ba, kullum sai dai kai in ka samo ka zo ka ɗan rarraba ma wannan, ka ba wannan CD 5, wannan CD 5, wannan 2, wannan 3, wannan 10, gwargwadon yadda ka abin nan. Kullum ran da ba ka ka mutu, yaya 'ya'yan naka za su zamo? Sai su zamo abin tausayi, saboda baka koya musu sana'a ba, baka koya musu inda za su je su nemo ba. To haka nan ma yana da kyau ya zamo, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaya Aisha ya yake a cikin gida, tace fi mihnati ahlihi, cikin hidiman gida. Yana da kyau kenan mu san yadda ake girki. Amma kullum kai sai dai a kawo ma dafaffen abinci a cikin kwano, kai naka ci. Ran da matar ta je gidansu ko wani dalili ba ta nan, ko asibiti ko mene, ga ka da magi, ga gishiri, ga manja, ga komai, ga ruwa, ga shinkafa, amma ba za ka sai da za ka dafa ba. Haka nan misalin wanda ba a koya musu ilimi, su sai dai kawai abin da malam ya ce. Ba a koya musu ilimi sai dai malam ne ya ce. To wanda zai koya maka ga yadda za ka haɗa wannan da wannan ya baka wannan, to ya fi baka abu mai ƙwari akan dafaffe kullum. To haka nan ilimi, in aka buɗe ƙofar aje a koyi ilimi, to shine so na gaskiya, kuma shine ake baka 'yancinka ka rayu sosai, ka gane me addini ke kai komo, menene yake magana kai, me addinin, me wanda ba addinin ba. Don wani in ka ce mai to kawo hujja, sai ya ce malam mina a masallaci ya ce, shi a ganin shi hujja ne. Kuma a ƙa'idan ilimi, hujja Allah ya ce, annabi ya ce, ko kuma ya zamo ga ijma'in musulmi sun haɗu a kai, ko kuma ya zamo ga ƙiyasi lafiyayye wanda yake da ƙafafuwa guda huɗu ingantattu. Ƙiyasi wanda yake karɓaɓɓe kenan, ga asulu nan, ga far'u nan, sannan ga hukum nan, ga illa nan, ga hukum. To wanda yake da waɗannan guda hudun shine ƙiyasi lafiyayye. To waɗannan su ne ilimi. To kaga a ilimi ne za mu san ma me hujja. Har in an tambaye ka ka kawo hujja za ka iya bayarwa, amma in ba ilimi ba, ba za ka sani ba. Kai kullum malam ne madogaranka. To shine nan da'awar salafiya kullum tana nuna mana neman ilimi ne wanda Allah ya nuna mana sai an fara koyan shi kafin ka yi wani zance, ko zikiri ne, ko wa'azi ne, ko tasbihi ne, ko ma meye, sai bayan ilimi. Haka nan ma aiki, sallah ne, ko ma me za ka yi na aikin lada, sai bayan ilimi ya samu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, haka Imam Bukhari ya kulla babin, sani awwalan, sannan annahu la ilaha illallah, babu an bauta da gaskiya sai Allah. Sai ya ce ya fara da Sani kafin faɗi da aiki. Falmanhaj.